Ƙarar wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Kada ka tsammaci waɗanda aka kashe a tafarkin Allah matattu ne, a'a, rayayyu ne a wajen ubangijinsu, ana azurta su. Ko zama ana azurta su, suna ci suna sha. Duk mai rai shi ke ci yake sha. Wanda ya mutu baya ci baya sha. To akwai aya ta can baya ta ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, kada ku ce da waɗanda aka kashe a tafarkin Allah matattu. Wato in mutum aka kashe shi a tafarkin Allah, kar ka ce ya mutu. Me za ka ce? An kashe shi, amma ba ka cewa ya mutu. Don da nassin Alƙur'ani an hana ka kace mishi ya mutu, an hana. Wala taqulu, kar ku ce liman yuqtalu fi sabilillah, kar ku ce da wanda aka kashe a tafarkin Allah amwat, kar ku ce musu matattu. To nan kuma wannan ayan ta wuce, sai ta ce wala tahsabanna. Waki nan mutum yana cewa hidabi na ana yi hidabi ga mai hankali ake magana, ko da yake ana saukar da alƙur'ani zuwa ga manzo ne. Kar ma ka zata. Wato wala taqulu, kar ku faɗa da me ake faɗi? Da baki. To wala ta saba, kar ku zata a ina ma kenan? A zuci, a zuciyarka ma kar ka taɓa tsammatar wanda aka shi a tabarkin Allah ya mutu. Kar ku taɓa tsammanin waɗanda aka kashe a tafarkin Allah matattu ne. Wato har zuciyarsu ma, kar a zuciyarka ma kar kai tunanin ya mutu. To tun da basu mutu ba, suna da rai ne, sai aka ce bal ahya'un, a'a, suna nan da ransu. A ina suke? Inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, yurzaquna, ana azurta masu, ma'ana suna ci suna sha. Kar ka zata. To mumini yanzu me yake buƙata kuma? Allah ke magana, da hadisi ne da sai a ce ya inganta, waye ruwaito shi? To Alqur'ani ne. A cikin kira akwai ƙira'an ƙuttulu, duk ɗaya ne da bai shafi fassara ba, sai ɗan kaɗan. Aka karkashe su kenan. Ƙutulu aka kashe su, ƙutulu aka karkashe su. Nan ce yanayin ya ce ta sauka a dangane da shahidan Badar da Uhud gaba ɗaya. A cikin Majma'ul Bayan daga Imam Bakar haka ne alaihi salam aka ce ta haɗa da wayanda aka kashe a Badar da Uhud a tabarkin Allah. Sannan kuma nan ya ƙara da cewa wanda duk aka kashe a tafarkin Allah, ko da wani irin nau'in jihadi ne, babban jihadi ko ƙaramin jihadi, to duk yana nan da rai. Ƙaramin jihadi shine na fagen fama wanda akan je a fafata har a kashe mutum. Babban jihadi kuma shine na sadaukar da rai wajen biɗan yardan Allah, da babban jihadi na yaƙan zuciya da hana mata bin son ranta da riyada, hana zuciya ta bi son rai abin da Allah yake so. Shi ma jihadi ne, shi ne ma babba. To wa'annan ko shakka babu wa'anda aka shi a tafarkin Allah ainihin rayayyu ne, ana azurta su, ma'ana a aljanna suna ci suna sha.